Kuma sannan ina masu cewa shi makaruhi, wai makaruhi abin da ba haramun ba. Malaman fiqihu kenan ko?
Ƙwarai ko.
To yanzu shi a wurin Allah da ya gaya maka waɗannan abubuwa, ciki akwai kisan kai, akwai shan giya, akwai shirka, sai aka ce kullu zalika kana sayyi'atan inda rabbika makaruhan. Su shan giya makaruhi ne, zina makaruhi ne, dukkan zunuban da kaji manya, dukkan zunuban da kaji manya manyan nan dukkan su makaruhi ne. Amma su a wurin malaman fiqhu wai makaruhi abin da shi ba haramun ba ne, bai kuma tahi halak ƙarara ba, to sai a ce to ai wannan makaruhi ne. To a tsarin Alƙur'ani shi duk abun da Allah ya hana, to wannan abun ana kiran shi makaruhi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Sai Allah mai girma ɗaukaka yake gaya maka zalika mimma auha ilayka rabbuka min alhikma. Wannan yana daga cikin abun da Ubangijinka yi maka wahayi na hikima. Ashe hikima ita ce dai Alƙur'ani, saboda duk dokar da aka ba manzo ya kawo wa al'umma, to wannan abun shi ake kiran shi hikima. Hikima kuma ita ce kishiyar wauta. Da an ce wane ya yi wauta, to bai yi hikima ba. Da an ce wane ya yi hikima kuma, to bai yi wauta ba.
Gaskiya ne.
Domin annabawa akan ba su hikima, ba wai su suke zannawa su ƙirƙiri hikima ɗin ba. Kuma akwai inda Allah ya kama malaman a wani wuri da suka ce alhikimata ɗin nan shine hadisi, shine abin da ake.